Kana ji na? Zuba min shayi, kar ka daka min ƙwaro. Ka ga nan da ka zuba min shayi, billahi ya ƙona baki.
Kanka da mu yau za a zuba gangariya.
Yawwa, to haɗo min da Allah kuma haɗo min haɗa madara ko?
Kanka da za ka sha haɗin kauri.
Yawwa, a haɗa mu haɗa.
Ai nan kirtif muke yi.
Yawwa, yawwa.
Muna kirtif.
Sauri da Allah a zuba min. Ka san ita rayuwa har a gobe ka yarda da Allah ne zai ma.
Ai goshinka zai je har gobe.
In ka samu Allah ne, in ka rasa Allah ne.
Kirtif muke yi.
Ni na gaya abokina kar yadda ya kusan zuciya wai dole ya tafi soja. Ya tafi ba sallama.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Haba abokina, me rayuwa? Me duniyan nan?
Ni dai ka san a rayuwa ni ba bakin ciki zama ba. Ba za ka yi ba a ce Allah dan Allah Ubangiji ya sa ka tafi soja kuma har ka samo 3 star.
Eh?
Kana tunanin kama wai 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 zan ma bita da kulli. Ni ba dan bakin ciki ba ne, sai dai amma murna.
Abokina, kwantar da hankalinka. Ni ban samu 3 star ba. To, kar ka haɗa ni da sojoji.
A to.
Kurtu ne ni.
A kurtu?
Kurtu ne.
Kurtun kala kasa akwai kurta ai akwai wanda ni kurtu ne ya riga ana training din ya gudu. Akwai kuma wanda ya fito a kurtun ne.
A ni ba gujajjen soja ba ne, ni soja ne na gidi, na gidi.
Yawwa. Ai abokina?
Sosai.
Easy.
Na gode.
A'a ba dole ni a can kake soja. A dan ai banza ne a wajena.
Na yadda abokina.
Yawwa eh.
Abokina.
Dan da Ladi. Ka san ita har gobe yadda rayuwa take tafi. Ko da yaushe, ko da yaushe ka ringa tunani. Ka ringa sanin me za ka sa a ranka, me ba za ka sa a ranka ba. Ka gane?
Haka ne.
Kar ka yadda ka ringa wa rayuwarka gargar.
Kana ji na? Dan ba'u? Eh, ka san kai amini na ne, shaƙiƙi na, ɗan uwana.
Ƙware kuwa, ƙware.
Babu abin da zan ɓoye ma.
Yawwa, yawwa.
Maganar gaskiya, kaga sojan nan da naje, wallahi gudowa ne.
Ah.
Ka zo mana, ai ban gama gaya ma ba. Ka zo mana.
Ni ai na san za a rina. Abin da ka san mutum ya zo da wani kuzarinsa kuma ni da tun muna yara muna tare, na san me zai yi, na san wanda he na bi ka na barka haka, na shiru na barka haka.
Yawwa, to ka san kai amini na ne. Wallahi a wajen training ne. Ka san harkar soja. Wallahi ba ɗan karan kaga irin kwakwar da ake ci. Duk wanda kaga ya zama soja to namiji ne.
Na ba ƙarami ba, ba ƙarami ba.
Amma ɗan ba'u, bakinka, kanin kunnenka.
An Allah da.
Ka san ummata ma bata fa san gudowa ne ba wallahi.
Yawa kuma ni ai na san ai dole sai na san ka gudo. Amma in Allah da ni zan riƙe ma sirrinka.
Yawwa ɗan ba'u.
Yawwa zan riƙe ma sirrinka kuma ga shawara zan baka. Daman can ai kai tsohon hannu ne a gareji.
Sosai.
Tafiyar ka mun yi musu na ruwaya. Mun yi musu na zungula kafireto.
Eh.
To ya kamata ka da a ci gaba da dagula a rufa juna asiri. Ka san wannan lokaci na COVID-19.
Wallahi. Ka san lokacin nan yanzu na COVID-19.
Yawa.
Idan mutum to kana sana'a ma ya ka kare balantana ba ka yi.
Bare ba ka yi.
Ai dole zan dawo gareji, zan ci gaba da ba da wuta.
Yawa. Yawa ka dawo gareji hani'a.
Haniƙan.
Yawa mu ci gaba da dagula inda aka inda aka dora gaba.
Kuma ka san Ka san wani abu? Wallahi wani lokaci sai kwamandan mu yana ba da fareti. Idan na tuno fuskan Zinatu, na rantse da Allah ya dinga min gizo yin ɗauka ita ne. Ranar
In dai za ka tuna soyayya a rayuwarka, to kana fama da wahala.
Wallahi tallahi.
Yawa to Ubangiji Allah ya yi ma.
Amin.
Mu da ba mu sa ta a ranmu ba, Ubangiji Allah ya sa soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ci gaba da higa zuciyar mu, amma ba soyayya za ta ba mu wahala ba.
Ni ma ai akwai soyayyar shi a zuciyata.
A to Na ta kai bake bake ne a soyayyar wata.
Ai da shi nake yawo.
Shikenan zan tafi.
Shikenan.
Amma fa abin nan akwai abin ɗaure kai.
Kamar me ba?
Abubuwan nan guda uku da suka faru. Babu yanda za a ce yaro ya sha guba, a je asibiti a duba cause of death a tabbatar da cewa guba ce, kuma sannan a kyala abin ya tafi a haka kawai.
Gaskiya dai.
Kuma ni tun da na je gidan matan nan, Daga irin tambayoyin da nake mata da amsoshin da take ban, na tabbatar da cewa akwai abin da take ɓoyewa. Confirm she is hiding something, ba ta da gaskiya. Sannan kuma daman tun a baya in zaki tuna mutuwar mahaifiyarku, ni na ce miki ban yadda da mutuwar nan ba ta Allah da Annabi ba ce. Na yi ƙoƙarin zan yi wani abu kuka danne na haƙura. But this time around ba zai yiwu ba. Na rantse da Allah wannan matar zan yi bincike akan waɗannan abubuwan uku. Ina mata addu'ar kar ta kasance tana ɗaya daga cikin laifi a cikin wannan abin. Idan ya kasance da ita ko da hannunta aikata ɗaya daga cikin wannan abubuwan, wallahi sai ta gane kuranta. Wallahi sai ta san cewa idan wasa ta tara ta tare da wanda ya dace da ita. Wallahi sai na koya mata hankali. Ci gaba da kula da kanki, ni tafiya zan.
Shi kenan, ba damuwa.
Kada ki sa wannan abin a ranki ya dame ki ko wani abu.
Insha Allah.
Amma dai.
Kina kalla da kyau ko?
Ina kalla boka.
Dukkanin wata ƙaddara ki tana cikin wannan. Dukkanin ƙaddara ki tana cikin nan. Don haka dole Zinatu ta ci gaba wahalar da ke. A don komai ba saboda mun gani aljanu suna mamaye da kurwarta. Kuma za mu san abin yi.
Ai abin da ya kawo ni kenan boka. Na san kai kaɗai ne za ka iya min maganin wannan abin.
Aiki zai ci, amma akwai sharaɗi guda biyu.
Kar ka ji komai in dai magana kuɗi ne, ko nawa ne zan iya bayarwa.
Ba magana kuɗi.
Ina ji, boka, wani sharaɗi ne?
Dukkanin wata matsala ke za ta zo ƙarshe, sai dai Zinatu tana cikin wani yanayi wanda muka gano cewa tana nan a kewaye da wani haske wanda muka ba ma shiri da wani haske. Amma ku san duk yadda za ki yi ki nema mana gashin tsakiyar kan ɗan Junaidu. A kawo mana, mu kuma za mu kawo ƙarshen matsala.
Wannan kar ka ji komai.
Sai sharadi na biyu, dole ne Zinatu za ta dawo gidanki ta ci gaba da zama. Kin ji wannan?
In na ji boka.
Zinatu za ta dawo gidanki.
Zan iya.
To ku buƙatar ki za ta biya. An zo ƙarshen mace.
Yau ka hajiya ina ba amma da walakin gora a miya.
Me aka yi?
To.
Ba wani abu Alhaji, dan na baka kankana a baki kuma sai ka ce ina buƙatar wani abu.
Ba komai amaryata.
Alhaji.
Ina jin ki.
Dama wata magana nake so mu yi da kai.
Ina jin ki.
Kar fa ka ce wai dan na baka kankanan nan a baki.
Ci gaba, ina jin ki.
Me zai hana mu da yarinyar nan ta dawo gidan nan da zama?
Na. Hajiya, yarinyar nan da kanta ta zaɓi ta je gidan ɗan uwana ta zauna. Kuma ɗan uwan nan na ya amince da ta zauna a gidansa. Ba ta kuma da matsala da zaman da take a gidansa. Babu wata matsala.
Kai baka san abin da na sani ba. Yanzu fa zance ya cika gari fa. Ana ta zagi na aka ce wai ni na hana ta zama, ni nake mata mugun hali, ni nake waye na kore ta daga gidan. Kaga ku ai ko dan in wanke kaina ya kamata yarinyar nan ta dawo.
To ina ganin in kika dakata mutane, to za ki rasa turmin dakata ki. Ni dai abin da nake faɗa miki, yarinya dai ba ta da matsala kuma ɗan uwana ya amince da ta zauna a gidansa ba wata matsala.
To shi kenan dai Alhaji, kawai kana so ka nuna min dan ba 'yata ba ce ba shi yasa ka kai min shi kenan ba ku.
Duba hajiya, ki haƙuri, kin san fa ni ba na son abin da ranki zai ɓaci.
Haba amaryata.
To amma kuma tun da na ce ina so ya mace sai ya mace, ka gani akwai larura, akwai wani abu, tana kusa da ni zan fi jin daɗi Alhaji.
Ba ki da matsala.
Za ta dawo?
Hajiya, zan je zan same shi. Za mu tattauna kuma na san komai ba zai gagara ba.
Allah ya sa. Ka wani ta dawo gidan babanta. Ko?
Ba matsala. Barka da Ba gajiya.
Ina gajiya. Alhamdulillah.
Ya gidan lafiya?
Alhamdulillah. Ya al'amura.
Alhamdulillah.
Allah ya sa dai lafiya.
To lafiya dai ba lau ba amma.
To wani ne bai da lafiya?
To kusan dai za a iya cewa hakan. Amma dai abin da yake tafe da ni a game da maganar wannan yarinyar ne Zinatu.
To me ya faru?
Eh, ka san hajiyan yanzu ga zaman kadaici a gida kuma ga 'yan abubuwa 'yan larurai da take ɗan fama. To shine nake so a bar Zinatu ta koma ta je domin ta ɗan dinga ɗebe mata kewa kuma tana ɗan taya ta waɗansu 'yan ayyuka. A tun da dai jikin nata ma ɗan yi nauyi haka. To ban sani ba dai kuma ya za a yi dai, amma dai ina son hakan ta kasance.
Eh. Haka. To kafin mu yi nisa da maganar akwai abu biyu da nake so mu gane. Na farko, umarni ne kake bani ko shawara kake nema? Na biyu kuma, shin ni da kai waye sama waye ƙasa?
To, na farko dai ansa farko ba umarni ba ne.
To.
Kuma na biyu ba ma sai ka tambaya ba. Kai ne gaba.
To ka san duk sanda mutum biyu za su yi magana, ya kamata kowa ya auna da iya matsayinsa na hankali da ganewa. Ka san a mafi yawan lokuta ba dole ba ne, amma a mafi yawan lokuta shekaru suna tafiya ne da hankali.
Gaskiya.
Ina fata ka fahimta.
Haka.
Yanzu abin da kake so a yi ɗin nan, ka ga ba alkawari muka yi da kai ba, ba kuma wata amana ka jingina min ba, amma ita fa Zinatu ka tuna uwarta kafin ta mutu ta bani amanarta. Banda kasancewa ta ƴata ce tunda ƴarka ce.
Gaskiya.
Ka san wannan ko?
Haka ne.
To, ni ra'ayina da tunanina shine Zinatu ta ci gaba da zama tare da ni in kaga ta bar gidan nan ta tafi ɗakin miji, amma duk da haka saboda musulunci baya son ƙarfa-ƙarfa, zan yi shawara, zan ba ta lokaci ta yi shawara, ta yi tunani, in ga in auna hankalinta ta zaɓi abin da ya fi. Amma ni na gaya ma fa amsa ta ga abin da ni na fi so dama. Amma idan na lura hankalinta ya fi son hakan to zan ƙyale ta, wataƙila in ta je ta ga ba dama za ta iya dawowa. Na fata ka gane.
To shi kenan.
Eh, don haka yanzu sai ka saurare ni, ni ma zan ba ta lokaci tunda ba ta kai munzalin da shari'a za ta so a tuntuɓe ta.
Haka ne.
Eh.
To babu matsala.
Yawwa.
Eh. Ni zan koma.
To shi kenan.
Eh, na barka lafiya.
To ba matsala, na gode. A gaida mutan gida.
To za su ji insha Allah.
Baby ya na ga kina wani tattoshe fuska ne.
Ah, Bebo. Eh? Eh, na ce Bebo. Kaga ja'irin yaro mara kunya? Ni za ka yi wa rashin hankali? An watsa ruwan.
Baba,
Ni mota ne, to ni mota ne da za ka ce na fallatso ruwa na zuba mata. La la la. Kai! Kai, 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 kai. Iya! Wannan yaron, kowa ne ya tsaya maka a nan garin.
Tsaya mana, tsaya mana, haba. Zinatu, tsaya mana.
Babana ne fa.
Eh?
Babanmu ne fa.
Inna lillahi wa inna. Babaji! Na mutu. Hey!